Korar jarumai daga masana'antar Kannywood, musamman mata, ko kora ko dakatarwa, kamar yadda al'umma suka sani dai, abin ya sha faruwa a cikin wannan masana'anta. A yanzu haka rashin bin doka ne da oda na hukumar tace fina-finai da kuma hukumar Artist Council, ma'ana hukumar jarumai da kuma hukumar tace fina-finai, su suke sa wannan doka. Wanda kuma matan gari, lokacin da shugaban hukumar tace fina-finai ya yi sanarwar cewa an hana shiga ta ƙauyawa, irin waccan shiga da ake yi ba ta al'ada ba ce, wanda kuma matan gari take wanda suke neman salama, wanda suka fi 'yan fim jin magana, suka canja style ɗin, suka koma saka atamfa da sauran kayayyaki na gargajiya wanda ba su saɓa wa doka da addinin Musulunci ba. To wayancan jarumai da za su bi doka irin yadda al'umma suke bi, da ba za ka taɓa jin an kori wata jaruma daga masana'antar ba ko dakatarwa, duk da dai ana ganin akwai wani lauje a cikin naɗi. Baya wuce wasu mutane da suke cikin masana'antar Kannywood, kuma manya ne a cikin masana'antar, suke goyuwa da bayan matan idan an musu wani hukunci, su dinga cewa an zalunce ki, ko kuma suna da kyakkyawar alaƙa da wa'incan matan ne. Haka dai ake bawa shugaban hukumar tace fina-finai kunya, kuma ba a bashi haɗin kai. Wasu kuma da dama 'yan masana'antar Kannywood ɗin ne suke sakawa ake yin wani bidiyo don tsokano wannan hukuma, kamar yadda kuke gani. Amarya, sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. A nan kuma 'yan fim ne ake so su yi koyi da mutanen da ake ganin kamar su ake koyarwa a fim, ake wa'azantar da su. To 'yan fim ɗin ashe suna da buƙatar su ma a yi musu wa'azi. Allah ya ba da zaman lafiya.